Rayuwar da na fuskanta, kashi na 36. Daga haka suka yi salama da juna cike da farin ciki. Bashir dai sosai yake farin cikin ganin Ummi a farin ciki. Tunda Allah bai kaddara Ummi matarsa bace, to zai yi komai don ya ga ta yi farin ciki. Ganin ta cikin farin ciki zai saka hankalinsa ya kwanta, ya kuma je har cikin ƙasar ransa Abba za su yi farin ciki a makwancinsu, diyarsu tana cikin farin ciki. Yinin wannan ranar Ummi ta yi sa ne cikin farin ciki, ko ya ta tuno da barista sai dai kaga tana murmushi ta kaɗai. Umma kanta ta lura da yanayinta. Hakan sai ya yi mata daɗi don ta ɗauka za ta ganta cikin yanayin damuwa saboda tafiyar mijin nata. Umma ta ya za ta damu bayan ya bar mata abin tunawa da shi ta yi farin ciki. Waya kuwa akai-akai suke da juna har ya isa garin Katsina. Da dare ma haka suka raba dare suna waya. Kalamai kuwa ruwan su suka yi wa juna. A wannan daren Ummi duk sai da ta amayar barista da irin son da take masa. Haka suka yi ta musayar zafafan kalamai a tsakaninsu wanda suka ji dama a ce suna a tare ne a daidai wannan lokacin. Da ƙyar suka iya salama da juna wurin ƙarfe 2 na dare, zuciyarsu cike da tarin ƙaunar juna. Bayan kwana biyu, barista tun zuwansa Katsina yake ƙoƙarin gurin ganin in ya koma Kaduna ya taho tare da Ummi. Don haka ya je wajen wani babban malami ya yi masa bayani duk wani abu da ke faruwa da Ummi. Malamin ya jima cikin shiru kafin ya yi nisa ya ce, yadda na fahimci abin shine sihiri aka yi mata da zuciyarta gaba ɗaya ta tsani garin Katsina. Ko ciki take to sai ta bar garin saboda yadda zuciyarta zai ta azalzalarta. In kuma ta fice daga garin ba za ta sake marmarin dawowa ciki ba. Ko kiran sunan garin ta ji an yi jirinta zai na ɓaci. Mafita ɗaya ce yanzu, kuma ba wata mafita bace sai addu'a. Addu'a za ta dage da shi, haka ma wanda suke tare da ita za su yi ta taya ta da shi. Sai kuma maganin karya ko wane irin sihiri da ya kamata ta yi amfani da shi. Yanzu zan baka addu'o'in karya sihiri ka bata ta dage dai, daga nan zan taya ta da addu'an nima. To insha Allah komai zai warware cikin yardansa. Cikin jin daɗi barista ya yi ta yi masa godiya, nan ya ba su addu'o'in da za ta riƙa yi, wasu ta tofa a ruwa ta sha ta shafe jiki, wasu kuma za ta riƙa yin su ne duk in za ta kwanta bacci. Nan dai barista ya kuma yi masa godiya tare da ajiye masa sadaka ya miƙe zai tafi. Nan ko malami ya ce dawo ya kwashi kuɗaɗensa, shi baya buƙata. In sadaka yake son yi, in ya fita akwai mabuƙata ya ba su. Nan ya dawo ya kwashi kuɗin yana mai kuma yi masa godiya tare da sallama. Ta waya duk ya tura mata dukkanin saƙonnin addu'o'in da dage ta yi, insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Ta san wasu cikin addu'o'in ma haka ta dage da yi kamar yadda ya ce mata, don ita kanta tana son komawa mahaifarta abin alfaharinta. Cikin satin kuma Umma sosai take yi mata gyara, gyaran da ko lokacin aurenta ba a yi mata shi ba. Ciki da waje haka take gyara da irin kayan su na Sakkwatawa. Ita kanta Ummi wani irin canji take ji a jikinta saboda irin abubuwan da take ci take sha. Ta ɓangare ɗaya suna ci gaba da waya da Habibinta, suna kwasan love abinsu. Suna waya da ya Bashir shi ma. In ta tambaye sa ya samo inda su Mummy suke, amsa ɗaya ce kullum, bai gano su ba har yanzu. Addu'a kawai take bin sa da shi, Allah ya sa ya gano su cikin gaggawa ya kuma sa suna lafiya. Sai da barista ya soma kwana 10 da tafiya sannan ya shirya komawa Kaduna don tahowa da matarsa. Tare da kanuwar mom ɗinsa suka nufi Kaduna don ɗauko amarya. Zuciyar barista faraƙal kamar takarda da farin ciki. Sun sauka Kaduna misalin ƙarfe 11:30 na rana. Tarba mai kyau suka samu a wajen Umma, haka ta cika musu gabansu da kayan motsa baki. Bayan sun ci abinci sun huta, Hajiya Hafsa take ce da Umma, ina amaryar tamu ce wai? Tunda muka iso ban ganta ba. Murmushi ta kuma ta yi ta ce, tana ɗaki wallahi, bari na yi mata magana ta fito ku gaisa. Hajiya Hafsa ta ce, gaskiya dai kam ta fito na ganta kafin mu tashi tafiya. Umma ta ce, ba dai yau za ku wuce ba? Hajiya Hafsa ta ce, insha Allah ana sallah za mu ɗauki hanya. Umma ta ce, haba Hajiya, ina laifi, ku bari sai Allah ya kai mu. Zuwa nan a ƙara shirya muku amaryar taku. Murmushi Hajiya Hafsa ta ce, yanzu Hajiya Aisha duk kiran da kika yi mata bai isa ba. Kawai dai kice ba kya son rabuwa ɗiyar takin. Ita Umma murmushi ta ce, kamar ko kin sani Hajiya, wallahi ji nake tamkar kar na ba ku Amina ku tafi da ita. Da Hajiya Hafsa ta ce, ai ko ya zama dole a ba mu diyar mu mu tafi da ita. Umma na dariya ita ma ta ce, ai kafa ta kafarta. Dan ba zan bar ku ku tafi da ita ku kaɗai ba. Hajiya Hafsat na cigaba da dariya ce, ai shikenan sai mu tafi, daga nan kin ga sai ki mata zaman ɗakin. Miƙe Ummi tai tana dariya ta nufi hanyar cikin ɗakin Ummi tana faɗin, ai sai in yi mata zaman ɗakin in kun amince. Hajiya Hafsat ta ce, me zai hana mu ki amincewa kuwa? Ta ƙarisa tana dariya. Tare da Ummi Umma suka fito, kan Ummi a ƙasa ta ƙaraso jikin falon. Sanye take cikin wata riga da siket na wata material, jikinta kuma sanye da hijabi wanda ya sauka mata iya gwiwa. Fuskar ta fayau babu kwalliya kamar koyaushe, amma ta ƙara haske da sheƙi fiye da sabida Fiye da da saboda gyaran da ta sha wajen Umma. Fatar ta banda tsantsi da sheƙi babu abin da yake yi. Gajen lalle da ta sha kafa da hannu wanda ya ƙara wa farar fatar ta ta kyau. Kallon za ka yi mata ka shaida amarya ce din sabida yadda take sheƙi da ƙamshi. Har ƙasa da duka tana gaishe da Hajiya Hafsat. Fuska sake Hajiya Hafsat ke masa amsa mata tana mai saka hannu ta ɗago ta tana faɗin, "Zo mu zauna kusa da ni ƴata. Kar ki ji kunya ta, ki saki jikinki da ni." Ta ƙarasa tana zaune da Ummi kusa da ita, cike da jin kunya Ummi ta zauna tana murmushi. Kallon ta sosai Hajiya Hafsat ta yi tana faɗin, "Sunana Hajiya Hafsat, ni ƙanwar mahaifiyar Ibrahim ne. Ki saki jikinki sosai da ni, da mijinki tamkar abokiyar wasansa ya ɗauke ni. In kika ga mu zaki ɗauka yaya ce da ƙani, dan haka ke ma ki ɗauke ni kamar hakan." To, Ummi ta ce still kanta na ƙasa. Haka Hajiya Hafsat ta yi ta janta da hira har ta ɗan sake jiki da ita. Hajiya Hafsat mace ce mai barkwanci da son mutane. San bata da girman kai da ɗagawa. Kowa nata ne, don haka nan da nan Ummi ta ji matar ta shiga zuciyarta. Sun dan jima suna hira kafin Hajiya Hafsat ta ce ta tashi ta je ta shirya su je gidan Suhailat ta ga gida, ita kuma Ummi ta yi mata sallama. Daga nan miƙewa Ummi ta yi ta nufi ɗakin ta don shiryowa. Shi wata doguwar riga ta fito yayin da ta saka hijabi madaidaici a jikinta. Kallon ta Hajiya Hafsat ta ce, "Masha Allah, kin yi kyau ɗiyata." Murmushi Ummi ta ce, "Nagode anti." Miƙe Hajiya Hafsat ta yi tana kallon Umma ta fito wata kenan daga kicin ta ce, "To Hajiya Aisha, mu bari mu je mu duba ɗiyar tamu. Ba jima za mu yi ba dan ina so mu wuce da wuri." Umma ta ce, "Sai kun dawo, a gaida Suhailat ɗin. Kin dai ki bari tafiyar nan sai gobe." Murmushi Hajiya Hafsat ta yi ta fara nufar ƙofa da fana faɗin, "Ke dai ki shirya kayanki da na ƴarki dan da alama ke ce zaki mata zaman ɗaki." Dada Umma ta ce, "Shikenan, sai kun dawo." Ummi ma murmushi ta yi bayan Hajiya Hafsat tana cewa, "Umma, sai mun dawo." Umma ta ce, "A dawo lafiya, gaida min ƴar uwar ƴar tawan." Za ta je faɗin Ummi tana ficewa daga falon. A motar da suka zo da ita suka nufi gidan Suhailat wanda Ummi ta san ko bata tambaya ba motar barista ne. Ita tun ta isowar su ma idanunta ba su gan shi ba kuma bata san ina ya je ba. Da farin ciki Suhailat ta tarbe su ta tafi da gudu ta rungume Hajiya Hafsat tana faɗin, "Oyoyo anti." Ita ma Hajiya Hafsat cike da farin cikin ganin ɗiyar tata. "Oyoyo Suhailat ɗin anti." Sakin ta Suhailat ta rungume Ummi tana cewa, "Oyoyo anti na, ko da ma na yi fushi tunda sai yau kika zo kika tuno da ni." Ta yi maganar tana sakin Ummi daga rungumar da ta yi mata. Murmushin Ummi ta ce, "Afuwan ƙanwata. Matsayina na anti ai bai kamata ne ta sintiri gidan ƙanwa ba ko anti?" Ta ƙarasa magana tana kallon Hajiya Hafsat. Murmushi ta ce, "Ƙwarai kuwa." Turo baki Suhailat ta yi tana buga kafa kamar yadda ta saba tana faɗin, "Anti, wato bayan ta kike bi ma? Tunda suka kawo ni yau kwana 12 a gidan na anti Amina bata ƙara zuwa duba ni ba fa." Dariya Hafsat ta Hajiya Hafsat ta ce, "Ba za ki canza ba dai Suhailat, kina nan da halinki. To kawai sai ta yi ta zuwa gidan amare? To ta zo ta yi miki me? Ko kin manta ita ma matar aure ne?" Tana turo baki gaba ta nufi hanyar kicin tana cewa, "Ni dai bari na kawo muku abin taɓawa tunda dai bayan ta kike bi." Dariya su duka suka yi mata. Ummi na faɗin, "Suhailat manya, ki yi ta abu kamar wata yarinyar yar yaye." Hajiya Hafsat ta ce, "Ai Suhailat ta fi wata yar yayen, halinta sai ita." Fitowa ta da tray shaƙe da kayan motsa baki ta dare a gaban sannan ta nemi guri ta zauna tana faɗin, "Ina wuni anti?" Hajiya Hafsat tana murmushi ta ce, "Lafiya ƙalau Suhailat, muna lafiya, ya amarci?" Cike da kunya ta ce, "Lafiya lau anti, kun zo lafiya, ya su mom ɗina?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah, duk sun ce a gaishe ki." Faɗin anti tana ɗaukar ƙanƙana ta kai baki. Suhailat ta ce, "Ina amsawa, ina yayan Mu'azzam ɗin ne ban gansa ba?" Hajiya Hafsat ta ce, "Tunda muka iso ya fita ya ce min yana zuwa, ban sake saka sa idanuna ba." Suhailat ta ce, "Duk yanda aka yi suna tare da ya Salman, don muna nan zaune ya kira wayarsa yana faɗa masa sun iso, na ga ya fita." Hajiya Hafsat ta ce, "To suna taron kenan. A yau nake so mu juya, shi yasa na ce Amina ta zo ta yi miki sallama." Ware da Suhailat ta ce, "Yau kuma anti?" Hajiya Hafsat ta ce, "Insha Allah." Suhailat ta ce, "To wallahi da ni za a tafi, ni ma ina so in raka antina." Da Hajiya Hafsat ta ce, "Wannan ke da mijinki ne, in ya barki shikenan." Suhailat ta ce, "Zai ma bari." Ummi na da rana ta ce, "In yayi ra'ayi ba?" Turo baki ta ce, "Dole ne ma yayi ra'ayin ai. Antina guda a ce ba zan yi rake ta ba." Dariya suka yi masa tare da girgiza kai don halin Suhailat sai ita. Misalin ƙarfe 1 suka baro gidan Suhailat tare da ita Suhailat ɗin, don ta kira Salman ya ce su same su a gidan Umma don shi ma da shi za a yi tafiyar. Da haka cikin shirin ta fito zuciyar ta fari kal za ta Katsina ta gano mom da dad ɗinta da ƴan uwanta. Suna isa gidan Umma suka taras da Maryam zaune, ita ma ta zo rakiyar Ummi. Don Umma na kiranta sanar da ita za ta tafi da Ummi yau, ta buga tsalle ta ce ga ta nan zuwa, ita ma da ita za a je. Cike da farin ciki Umma ta isa gurinta tana tambayar ta yaushe za ta zo kuma ina yara. Nan Maryam ke cewa da ita ta bar wa yaran a gidan kakar su. Nan Umma ta ja hannun Ummi zuwa ɗaki don shirya ta, don suna sallar azahar za su ɗauki hanya. Ƙarfe 3 saura wasu mintoci suka fito cikin shirin su.
Ummi ta sha ado cikin wata baƙar lace mai adon pink, ɗinki riga da skirt, yayin da ta yane jikinta da mayafi pink. Haka ma takalmin ƙafarta pink ne. Sosai ta yi kyau, wanda ƙamshi babu abin da take zubawa. Tunda suka fito ya zuba mata ido yana ta kallon ta. Wani kyau na musamman ya ga ta ƙara masa. Tunda suka iso Kedi yake son ya ganta, amma yana jin nauyin Umma. Ita kuma ya ta kiran wayarta baya tafiya. Hakan yasa ya fita ya kira Salman suka fita zaga cikin gari. Amma duk wani motsi da zai yi da ita yake yi, tana nan maƙale cikin zuciyarsa. Har suka iso gurin motar idanunsa bai daina kallon ta ba, yayin da ita ko kansa ma ba ta kasa ɗagawa. Kallon Umma Hajiya Hafsat ta ce, "Ya za mu ne wajen zamar motar?" Umma ta ce, "Bari mu shiga motar Salman, su kuma gaba ɗayansu su shiga motar Ibrahim ɗin kawai." To hakan ma yayi, Hajiya Hafsat ta faɗi tana mai kamo hannun Ummi ta buɗe seat ɗin gaban motar Barista ta saka ta ciki tana cewa, "Shiga da addu'a 'yata." Ummi kam dama addu'ar take yi saboda yadda gabanta yake tsananta bugawa bayan shekara 5 har da 'yan watanni yau zata bayan shekara 2 har da 'yan watanni yau zata koma mahaifarta. Duk da kasancewar tunda aka yi maganar zuwa Katsina bata ji abin da take ji ba, amma gabanta bai daina dokawa ba, don haka bata bari addu'a ya bar bakinta ba. Maryam da Salar gidan baya suka buɗe suka shiga, yayin da barista ya zagayo mazaunin direba ya shiga ya zauna, idanunsa na kan matarsa wacce ta dukar da kanta tunda ta ji shigowarsa. Umma da Hajiya Hafsat motar Salman suka shiga kamar yadda Umma ta ce. Suna zama Salman shi ma ya shiga ya fara ƙoƙarin tayar da motar. Haka ma a ɓangaren barista tashin motar yayi. Nan da nan gateman ya wangale musu gate yana yi musu fatan sauka lafiya suka fice daga gidan. Sai da motar su ta daidai saman kwalta sannan Ummi ta ɗago kanta ta ɗan kalli barista Mu'azzam ta ce, "Mun yi lafiya?" Kai tuwa yana jifanta da wani irin kallo na so kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "Lafiya ƙalau amarya. Ai na ɗauka na laifi ba za a yi min magana ba." Kallon cikin ido ta yi masa ta ce, "Ni ko wani laifi za ka zo ka min da zan ƙi maka magana?" Murmushi mai bayyana haƙora ya riƙo hannuwanta da hannunsa na dama yayin da idanunsa na hagun yake murza steering ya ce, "Idanuwana sun yi kewar ganin kyakkyawar fuskar nan takin tunda muka iso idanuna suke mararin kallon ki, sai dai kunyar Umma ya hana ni tambayar ki. Wayar ki kuma baya tafiya, da ƙyar na iya daurewa zuciyata har zuwa wannan lokacin. Amma duk wani motsi da zan yi kina maƙale a cikin zuciyata. Ina matuƙar ƙaunar ki Mina." Ita ma murmushi ta saki mai cike da jin daɗi kalmar nasin ta ce, "Ni ma ina ƙaunar ka, ina fatan na ƙara rayuwata tare da kai." Cikin shauƙi ce, "Insha Allah za mu rayu tare kuma za mu mutu tare. Na tabbata Ubangiji ya halicce mu ne dan junan mu." Ya ƙarasa magana yana murza hannuwan da ke cikin nasa cikin wani irin salo. Lumshe ido Ummi ta yi jin yadda yake murza hannun nata. Murya can ƙasan moshi ta ce, "I love you my husband." Muryarsa ta je na, "Love you too my wife." Da sauri ta buɗe idanunta ta watsa su a kansa don san bata zaci ya ji abin da ta ce din ba, saboda ta yi ƙasa ƙasa da muryarta. Ai ko idanunsa suka sarƙe cikin juna. A tare suka saki murmushi. Ummi ta yi saurin kau da kanta gefe cike da jin nauyinsa. Murmushi mai sauti kuma ya ce, "Ashe dai ana jin kunyata." Ƙara tsune kanta ta yi da ɗan murmushi ba tare ta ce da shi komai ba. Shi ko ci gaba da murmushi yake yi cike da nishaɗi. Muryar Sale suka tsangaya tana faɗin, "Ya Mu'az, kuskus ɗin me kuke yi ne wai tun ɗazu?" Jiwa ya watsa mata rara ce, "Zo ki zauna saman cinyata ko nata zaki ji, zaki iya ji." Turo baki ta yi gaba cike da shagwaɓa ta ce, "Kai ya Mu'az, daga tambaya." Yana cigaba da kallon ya ce, "Ni kuma na baki amsa." Ƙara turo baki gaba ta yi tana ƙunƙuni cike da shagwaɓa. Maryam ce ta kalle ta ce, "Wallahi Salad, ban san ranar da zaki girma ba. Ke ki ɗaukar kanki ke kamar wata yarinya 'yar shekara 3 har yanzu." Barista ya amsa da cewa, "Ai ta fi haka ma, ganin kanta take kamar 'yar wanye." Maryam ta ce, "Na ga alama." Cikin shagwaɓa Sale ta ce, "Ya Mu'az, na lura ka daina sona tun da kai auren nan." Yar dariya ya ce, "Ni na isa na daina son autar mom da dad?" Dariya ta saki ta ce, "Yauwa, ai na sani dama ya Mu'az ba zai iya daina sona ba saboda ni yar lelansa ce." Ta baki Maryam ta ce, "Kin dai ji kunya Suhailat." Turo baki ta kamar mai shirin fashewa da kuka ta ce, "Ya Mu'az, kai wa anti Maryam magana." Yana murmushi ce, "Maryam, autan mu ta kawo ƙararki." Maryam ta ce, "Ni wallahi da motar mijinki kika shiga can ki yi masa wannan shagwaɓar. Haba, ai mutum sai ka ce jariri." Ummu dai dariya take musu cikin dariya ta ce, "Maryam, ki ƙyale min kanwa fa. Shagwaɓa ai adon mace ce." Maryam ta ce, "Kai ba daidai irin na Suhailat ba." Dariya Ummu ta ci gaba da yi ƙasa ƙasa yayin da Suhailat ta turo baki gaba tana kunkuni sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Shi ma barista murmushi yake kawai. Ya salin Suhailat da farin sani yar shagwaɓa ce ta ƙarshe, kuma ba wai dan tana auta ce take yi ba aka shagwaɓa ba.
A'a, halinta ne haka take tun tana ƙarama. Abu kaɗan za a yi mata ta saka kuka na shagwaɓa. Babu kuma mai iya rarrashin ta sai shi. Shi yasa suka yi matuƙar shakuwa da shi. Duk da shagwaɓar ta, Suhailat yarinya ce mai daɗin zama. Akwai son jama'a da kuma kirki. Ta samu tarbiyya mai kyau daga iyayensu. Akwai girmama na gaba da ita. Yana son ta sosai. Yar gaban goshinsa ce ita ɗin. Duk cikin yan uwansa babu wanda suka shaƙu ƙanwa nasu ya zo ɗaya irin ta. Gashi dama duk gidan ta fi kama da shi. Sosai suka yi kama da juna. Hatta da murmushin su, yanayin maganar su iri ɗaya ce, kuma nasu suka ɗauko. Sau da yawa dad nasu da twins ɗinsu yake kiran su. Waiwayowa yayi ya kalle ta, sannan ya mayar da hankalinsa ga tuƙi, ce, "Yar gidan ya Mu'az, ki rabu da Maryam kin ji? Zan gaya wa abokina abin da ta yi miki ai, tunda ita bata san respect ɗin matar yaya ba." Murmushi ta ce, "Yauwa ya Mu'az, amma ba sai ka ce ma ya komai ba, Anti Maryam ta wuce ai." Dukkan dariya suka yi yayin da Maryam ta girgiza kai tana faɗin, "Suhailat, halinki sai ke." Daga haka fira ta barke a tsakanin su sosai. Sala take zuba wa yayanta hirar ta kwana biyu ta yi masa shi take masa haka, shi ma ya biya ta, suna hirar su yayin da yake cigaba da gudu a saman kwalta, kuma har yanzu hannunsa na cikin na Ummi. Sosai Ummi ta fahimci akwai shakuwa da soyayya mai ƙarfi tsakanin 'yan uwan nan biyu. Misalin ƙarfe 6 na yammaci suka shigo garin Katsina ta Dikko da ɗakin ƙara. Kunya gare ku ba dai tsoro ba. Tunda suka shigo garin Ummi ke bin garin da kallo, ta yi kewar mahaifarta ba kaɗan ba. Gaskiyar Bahaushe da ya ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Wani farin ciki da nutsuwa take je na baibaye ta. Barista na lura da ita, shi ma sai ya ji farin ciki a zuciyarsa, shi yasa ya sa fuskarsa ta kasa daina murmushi har suka shiga farfajiyar tanƙamemen gidan nasu. Tarba da girma suka samu daga wajen mom da Anti Luba yayar barista, haka suka yi ta ina za a ka ina za a aje su. Cikin ƙanƙanin lokaci aka cika musu gaba da kayan motsa baki, sai sanda hanya suke musu. Sosai suka ji daɗin irin tarban da suka samu wajen mom. Hajiya Hafsa tana ɗan hutawa ta yi musu salama za ta wuce gida, sai gobe Allah ya kai mu za ta dawo kai amarya ɗakin ta. Allah ya huta gajiya suka yi wa juna ita da su Umma. Ta ɗauki jakarta ta fice. Mom ce ta raka ta har gurin motar ta, tana yi mata salama tare da faɗin ta gaida mata da yara. Da haka ta fice daga gidan yayar tata. Barista da Salman su ma suna isowa ɓangaren baristan suka nufa don wuce nasu gajiyar. Mom a ɗakin ta yi wa Umma masauki, yayin da su Ummi kuma suka yi masauki a ɗakin Suhailat na da, kasancewar akwai gajiyar tafiya tare da su. Duk wanka suka yi sannan suka ɗauro alwalar sallar magariba. Wannan dare kusan raba dare suka yi suna waya da mazajen nasu, kowaccensu kaga waiga ka kalla wayar tana maƙale a tunaninta ta yi luƙus a saman katifa. Ba ka ma jin abin da suke faɗa. Ni dai na ce to Allah ya ƙara danƙon ƙauna. Washe gari gidan da hidima aka tashi, wanda ya matuƙar bai wasu Umma mamaki. Anti Luba da Khadija ƙanwar barista mai bi masa da matar babban yayansu mai suna Fatima sai shige da fice suke, mata ko sai shigowa suke. Kafin ka ce mai gida ya cika da masu ji da kansu, wanda yawancin su dangin mom da dad ne, sai kawayen mom da kuma abokan arziki. Zuwa can kuma sai ga masu make up na musamman wai sun zo yi wa amare kwalliya. Umma ce take tambayar mom, taron me haka? Murmushi manta ta ce, taron bikin yara ne da ba mu yi a baya ba kuma muka shirya a yau. Murmushi Umma kawai ta yi tare da jinjina al'amarin. Cikin ƙanƙanin lokaci aka shirya Ummi da Sale cikin shigar wata lace mai ɗan ƙaran kyau iri ɗaya. Sosai suka yi kyau kuma kayan suka zauna a jikinsu. Kana kallon su kaga amare. Su masu Umma sun yi kwalliyar su cikin wata material mai ɗan banzan kyau da mom ta ba su, wanda suka lura anko ce aka yi saboda yawancin matan da ke gidan irinsa ce a jikinsu. Hidima ce sosai aka yi, sai shiga da abinci ake yi kala-kala ake da abubuwan sha. Umma dai da Maryam 'yan kallo suka koma don abin ya zo musu a bazata. Bangaren Barista da Salman ma kwalliya suka yi cikin wata ɗayar boil milk color da ta sha aiki sosai, suka yi kyau suka fito angwaye sak, kai ka ɗauka yau ce ake ɗaura auren. Cikin gidan suka nufa, aiko suna shiga mata suka fara guda ana faɗin angwaye ga angwaye. Nan aka fara ɗauke-ɗauken hotuna. Hajiya Hafsat ce ta nufi ɗakin da Ummi suke ta fito da su zuwa falo. Nan hayaniya ta sake kaurewa. Nan dai suka yi ta hotuna tare da angwayen da amare. Duk yadda Umma ta zo tafiyar su a ranar abin ya gagara, dole ta kira da sanar da shi abin da ke faruwa. Ƙarfe 4 na yammacin ranar aka shirya gagarumin walima a nan farfajiyar gidan. Sosai aka yi decorating ɗin wajen, ya yi kyau sosai, kai ka ce a wani babban hotel ne. Wata malama aka gayyata da ta yi lecture akan aure. Abin ban sha'awar shine yadda amare da angwaye ke zaune saman wasu kujeru a gefen malamar cikin shiga ta alfarma. Ita ko sai zuba lecture take akan zamantakewar aure, tana faɗin haƙƙin miji akan matarsa da kuma haƙƙin mata akan mijinta, da irin roman da ke cikin aure da kuma muhimmancin haƙuri a zamantakewa ta aure. Ta lecture sosai wanda ya sanya jikin mazauna wajen yin sanyi sosai. Amare kuwa sai kuka suke yayin da angwaye jikinsu yayi sanyi tubus.
Sai 6 na yamma taron ya watse bayan an raba kyaututtuka ga mutane. Kowa dai sai son barka yake tare da su musu addu'o'in zaman lafiya wa ango da amare. Sai da aka yi sallar isha sannan aka sada amarya Ummi da gidan mijinta. Gida ne ya amsa sunansa gida. Kallo ɗaya za ka yi wa gidan kasancewa masu gidan nan rana sun yi kuka wajen ginin wannan gidan. Aljannar duniya, cewar Maryam lokacin da suka shigo cikin gidan. Kowa dai santin wannan gida yake har aka sada amarya Ummi da ke lulluɓe cikin mayafi ɗakinta. Bayan an gama kallon gidan kowa ya kama kansa, ya rage daga Maryam sai Suhaila da amarya Ummi. A hankali Ummi ta yaye gyalenta tana bin ɗakin da kallo. Ba ƙaramin kyau ɗakin ya mata ba. An kwashi an ƙawata shi matuƙa. Duk yadda take ganin kyawun ɗakinta na gidansu lokacin Abba da Mami suna raye, sai ta ga wannan ya fi mata kyau. Yanzun nan ɗakinta ne? Ɗakin aurenta ne? Hankali ta furta alhamdulillah. Wannan faɗin yayi daidai da saukan hawayenta. Aurenta da Abdul ta tuna, zuciyarsa ya hasko mata wancan ɗakin nata da wannan, ta ringa tuno yadda auren nasu ya kasance cikin rashin gata. Masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta akwai subscribe, ku like, faɗa page na gaba.